Samu ta sanadiyar istighfari, anna listighfara sababun litanzilil arzaqi wal barakat. Istighfari sababi ne na saukar arziki nau'i daban-daban, arziki kala-kala, wal barakat, da kuma albarkoki masu yawa. Ƙala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidakum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Wayannan ayoyi suna cikin suratu Nuh, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da tarihi da ƙissar annabi Nuhu alaihi salam. Bal ma wannan sura an fara buɗe ta da ƙissar annabi Nuhu, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. To daga cikin nau'ukan saƙonni da wa'azi da annabi Nuhu alaihi salam ya riƙa yi wa mutanensa shine yake cewa, ya Ubangiji, na ce da mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana ghaffara. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai yawan gafara. Idan kuka nemi gafara, kuka zama kuna istighfari, to dama Allah mai yawan gafara ne, don haka sai ya gafarta muku. Kuma idan ya gafarta maku, ba abin da zai cutar da shi subhanahu wa ta'ala. Yursilis sama'a alaikum midrara. Bayan kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan gafara, to kuma sai ya ƙara muku da wani alkhairi. Wani alkhairi ne? Shine yursilis sama'a alaikum midrara. Allah zai saukar muku da ruwa daga sama, ruwan sama masu albarka. Wa yumdidakum bi amwalin, Allah zai ƙara muku dukiya, arziki. Wa banina, Allah zai ƙara muku ‘ya'ya masu yawa. Wato wa yumdidakum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sannan kuma wato Allah ta'ala zai sanya muku gonaki, jannat, ya kasance gonaki ga sunan ƙasar noma mai yalwa, mai albarka, mai bayar da abin da ake so, ba ƙasar noma wadda za a rinƙa kashe kuɗi ba ana faɗuwa. Sannan Allah ta'ala zai sa muku anhar, ƙoramu, wato ya kasance akwai ruwa a koyaushe suna gudana ta ɓangarora daban-daban, ta yadda wannan zai ba ku dama za ku iya yin noma a lokacin damina, haka kuma za ku iya yin noma wato a lokacin rani ko a lokacin.